Da yake taimakawa wajen kyauta zamantakewa tsakanin ma'aurata, al-i'tidalu fil ghairati, dan daidaito da tsaka-tsaki wajen kishi. Yau kuma abun naku za yi. In za ki kishi ki, amma da Allah daidai ruwa daidai gari, ko daidai ruwa daidai tsaki. Kada kishin ya zama na rashin hankali. Duk macen da take da kishi over akwai damuwa. Duk sanyin ruwa idan aka sa shi akan wuta aka bunka masa gaushi yayi yawa, gaushin nan sai ya ƙone tukunyan nan, ya ƙone ruwan, sai kiga tukunyar tana hayaki ta fara baki, ina ruwan ciki ya ƙone. To haka kishi yake ƙone zaman aure. Ku mata, ku mata, Allah ya halicce ku, a jininku akwai kishi, a jininku, kuma ba wanda ya isa hana ku. To amma ku bi a hankali. Kar ki kishin da zai kashe ki ko ya kashe miki aure. Kuma kar ki zama mara kishi din, ki zama komai ana yi baki da kishi. A ba soyayya kenan in dai ba a kishi a gidan aure. Sannan shi ma namiji kada kishinsa ya wuce gona da iri, har kishin ya zo ya jawo tuhuma, yana tuhuman matarsa, saboda shi mai kishi ne. Wani fa waya ya ji matarsa tana ya ji muryar namiji, sa handsfree, ha sa handsfree, waye? Ta ce ƙanina ne. To ni fa ba na son yawan waya da maza a gidan nan, ni ba zan yadda ba. Kin ga wannan ai yawa. Wata mata ta ce, malam, ina son mijina, amma abin da zai raba ni da shi zazzafan kishinsa ya yi yawa. Me ya faru? Ta ce wai idan ƙwallon tarki ya lalace a gida ko soket ya lalace a gida, wai idan mai gyara zai zo sai ya ce wai in tattara in fita in bar gidan gaba ɗaya sai na je gidanmu na yini guda akan ƙwallon tarki za a gyara. Ta ce mai gida in shiga ɗaki in rufe mana. Ta ce ya ce shi bai yadda ba. Bari in gaya miki kishin maza yau. Kin san wata kyamara CCTV ko? Akwai wata kyamara ana ce mata CCTV. Ya isa ɗan hizba ne, yan ƙanana suke ɗan motsa jiki. Kin san ba sa azumi, tunda ba sa azumi da ƙarfin su ai dole su ta jayayya. Mu yanzu da muke a gigice, shi ma za ka iya taɓa wani abu. Kin ga wannan wayar ko? Kun ganta? To idan mutum ya ga dama duk duniya duk inda ya je akwai abin da zai jona, duk abin da ake a gidansa yana ji yana gani. Wallahi zuwa za a yi sai ya tura ki gidan suna baki sani ba, ya zo da ma'aikaci a shiga ɗakin ki, a shiga falon ki, a shiga ƙofar gida, a shiga bayan gida, a shiga ko'ina, a jajjona masa wannan kyamara. Kuma kyamara ba a iya ganin ta. Wallahi da kyamara a ɗakin kina duk abin da kike yi wallahi baki sani ba. Ta ce malam, na yadda ya sa ido da tsaro akan gidansa. Ta ce amma gaskiya ba zan yadda ya zo ya sa min kyamara a ɗakina na kwanciya da falona ba. Ta ce malam, wulaƙancin da yake min ya isa. Sai uwata ta zo gida muna hira namu na dangi na ‘yan uwa na sirri tsakanin uwa da ‘ya, ashe mutumin nan ya danna kyamarar nan, ya danna a wayarsa, duk abin da muke faɗa yana ji. Ta ce in riga zan cire yana gani, na yadda mijina ne, amma in wayar ta faɗa hannun wani ba. Ta ce wannan wani irin sa ido ne? Ta ce ya sa a hanyar ƙofar gida tunda fita ne baya so na yi, ya sa a katangar ƙofar gida. Amma duk ƙawata idan ta zo muka zauna muna zancen sirri, ashe da kyamara a kanmu. Kawai mutumi sai dai in ji ya zo yana ta labari, ai ranan ma mahaifiyarki da ta zo na ji ma kuna cewa kaza. Ta ce wallahi ba zan yarda da wannan ba. Na ce haɗa da shi. Na ce wane, kada ka kashe aurenka saboda zazzafan kishinka.
Mace ba baiwa ba ce, dole ita ma tana da wani sirri nata. Yanzu uwarta ta zo gaishe ta, sa zauna a falo su yi zancen hira. A'a, matsalar ubansu, a'a, matsalar wata ƙanwarsu da ta ƙi zaman aure, a'a, larura da talaucin rayuwa da matsi, a'a, uwar tana buƙatar wani abu na taimako na sirri, a'a, za a yi auren wance, to yanzu ya za a yi, a'a, ita uwar tana yi wa 'yar fada akan wani abu, a'a, akwai wani abin da yake damunta kana mata ba daidai ba, tana gaya wa uwarta tana neman shawara. Yanzu saboda Allah, dan Allah ya maka wadata, sai ka zo ka rattaba wannan kyamara ta CCTV a cikin falon matarka da ɗakin kwanciyarta, duk abin da take kana ji. Ai malam, mata ne yanzu sai da sa ido. Na ce mazan fa, kai yanzu aka makala maka kyamara a ƙeyarka tana bin ka duk inda ake tana gani, auren naku ina za shi? Matan nan ta turbuɗe ta ce wallahi malam ka gaya masa ko ya cire kyamarar nan ko in fitan bar gidan nan. Na ce ke kuma ki bi hankali mana, ana ɗan lallaba abubuwa kina ta masifa. To me yaji ce matar mai faɗa. Allah da ya taimake mu na ɗan jajjawo hankalinsa, na ce don Allah ka cire mata. Amma hanyar ƙofar gida tun da fita za ta yi, to ai za a zo gida a zo a yi ta abubuwa baka sani ba. Na ce a to Allah ya ce dole duk wacce ta shigo gida sai ka san me aka faɗa? Ai Allah bai faɗa ba, ita ba ta da sirri. Na ce kuma yanzu wannan illar, kai musulmi ne, in ka zo ka sa mata wannan CCTV kyamara a falonta ko a ɗakinta, to sai ƙawarta abokiyarta sai ta zo sai ta cire hijabi ta jefar, tunda ta zo gidan 'yar uwarta ko yatta ko uwarta ma ta zo ta cire mayafinta ta miƙe ƙafa, ko ma za ta ɗan yi bacci ta huta, ashe bata sani ba hangalau kyamara tana ɗaukanta. To kai yanzu wannan ganin wannan matar da za ka yi, kai kuma waye Allah ne halatta ma? Kuma yanzu dan Allah daidai ne mutum ya sa wannan kyamara a cikin banɗaki? Banɗaki ba mutum ya je ya tsirara bai sani ba a ce ana ɗaukan hotonsa? Ai ba daidai ba ne. Ai zai iya yiwuwa munafurcin mata su shiga banɗaki a je a ƙulla wani abu. A a a a a a akwai abin da ka bar wa Allah kawai. Tunda dai kai da ka aure ta ka kawo ta gida, ai akwai amana. To wannan zazzafan kishi da rashin wayewa na wasu maza yakan sa su takura wa kansu, su takura wa iyalinsu, suna ta fushi. Yanzu sai mutum ya danna a wayarsa sai ya ce kaga matata, kaga ta fito daga kicin ko? Kaga ta je ta auno shinkafa mai kwano biyu ta ɗauki kwano huɗu ko? Kaga ta ɗauki manja, kaga ta ba wa yar aiki, kaga an kulla an fita, ka gani, ka gani, duk kyamara tana ɗaukan ki. Ina gaya miki wannan ke hajiya matar birni, duk wadda aka kwankwatsa mata gida mai tsada an zo ana miki murna madalla madalla, to da kyamara a ciki, da kyamara. Dan maginsa da zaki ɗauka bai sani ba yana kallo. Yar ƙawarki da za ta zo tana zuga ki akan aurenki ko akan kaza, kun tsaya a bakin ƙofa yara kar aji, kuna soran ƙofar gida kuna hira, ashe kyamara kan tana kan idonki.